Ba malam, ba gama ruɗe bane, marasa lafiya ne da mu a mota, ba sai mai gado muke so.
To kuma babu wani bayani, kawai sai ku zo ku shiga.
Wallahi tallahi shi yasa na fi son duty ɗin Dr. Yabo. Dan sai ka sakata ka wala.
Mata a shirya musu akan layi. To amma dan Allah ban da shigen layi.
Kin ga bana shan shashanci. Wannan kanwar likita ce fa. In banda ta yi bayani zan gane ta ne?
Wallahi ba ku ga yadda jini yake ta zuba a jikin bayan Allah nan ba, dan Allah dan Annabi.
Ba matsala, ni na kira ki a waya fa, ba matsala.
Sannu. Na dai tashi kafaɗarka. A'a, kaka taso, kaka tashi, ka ji ciwo a hannunka.
Umma, Umma ki haƙuri.
Ka kwantar da hankalinka, ka daina ɗaga hankalinka. Kaka fama hannunka, ka ji ko? Sannu.
Ina su Hamza suke?
Suna nan. Kai haƙuri. Suna nan.
Umma ki gaya min inda suke. In ba ki gaya min inda suke ba, hankalina ba zai taɓa kwanciya ba.
Ka yi haƙuri. Suna nan su ma a kwance. Ka ji ko? Za ka gansu, kai shiru, ka yi haƙuri. Ka ji ko? Ka daina kuka, kaka tada hankalinka. Kaga likita ya ce baya so ka dinga hayaniya.
Umma ki gaya min dan Allah.
Na ce suna nan, ka bari, kai haƙuri.
Assalamu alaikum.
Amin.
Walida bata gaya miki ina kiran ki ba?
Ta gaya min. Lokaci ne ba ni da shi. Domin idan na ce zan amsa kiranka, zan iya latti zuwa wajen aiki.
So yanzu kina nufin aikin ki yafi kira na muhimmanci kenan, ko?
Duk yadda ka ce haka ne. Duk ɗaya ne.
Sai Luba, me yasa ba kya ɗaukar rayuwar aure da muhimmanci? Ke ba kya ganin irin wannan halayen da kike yi za su sa in je in ƙara aure?
Kar ka ƙara faɗin haka. Menene ban maka ba a zamantakewar mu na aure? Kai dai ka ce ka ji aljihunka yayi nauyi, shine zaka ƙara aure. To bari in gaya maka, in ka manta in tuna maka. Matsawar ina raye ba kai ba.
Salamu alaikum. Ina kwana, Alhaji.
Na kwana.
Alhaji, me za a dafa maka na karin kumallo? Hajiya ta tabbata gaya min.
Ki dafa abin da ya samu kawai.
Zainab. Munafuka. Allah ya tuna miki asiri. Dama abin da ke ta ɓoye ɓoyewa kenan.
Ka yi haƙuri. Ba na ɓoye maka ba ne saboda munafurci, sai don gudun abin da zai zo ya dawo. Saboda na sha samun ciki kana zubar min da shi, kuma ina so.
Yanzu ma wannan sai an zubar da shi. Dan na daɗe ina gaya miki lokacin haihuwa ta bai ba. Ba zan haihu cikin wannan ƙananan shekarun ba da ƙuruciyata.
Amma baka jin tsoron Allah, wanda shi ne ya yi maka wannan baiwa, amma kake yin watsi da ita? Kar fa ka manta, akwai mutane bila adadin da suke neman haihuwar ido rufe, amma Allah bai ba su ba.
Ni dai ba na so. Kuma ya zama lalle a zubar da shi. In kuma kin ce cikin kike so, to sai dai ki zaɓa masa wani uban ba ni ba.
Ehe.
Da zazzaɓi a jikinsa?
Idan ya tashi mai ko bacci baya iya yi.
Jummai, ya aka yi?
Ya aikin?
Lafiya ƙalau.
Anti, na duba rasta ne na ga wai Sister Zara ce yau da night duty, kuma dakta shine on call.
Da gaske kike?
Wallahi, ni ma na yi tsammanin ko Zulha ce da night duty yau.
Na san daga inda aka haɗo wannan ƙullalliyar, amma zan yi maganin su.
Ba ki gaya min.
Me kuma kike yi a nan? Gashi can mutane na ta jiran ki, babu mai bada kati. Dr. Bukar sai masifa yake kamar ya ci babu. Ke kuma kina nan?
Na shiga uku. Anti, bari in je muka tashi ma karasa magana.
Ba ki gaya min me yake damunsa.
Duk wani matashi ki fita ki bani waje. Duk wani maganin da kike buƙata na gama rubuta shi a ciki, za ki tsaya ki ishan da surutu. Kai kuma ya aka yi?
Ba kin ce na gama share-share na ba na zo na same
Ha, har na shafa. Wai can inda nake so zan tura ka inda kake so min taimako ba? To ka bari sai mun tashi daga aiki. Yi sauri ka bar nan wajen saboda wannan likita, jarababben likitan ne yana yawo. Kai maza ka bar wajen nan. Kai ya zo ya yi ma surutu.
Aiwa, Allah ya sani ina son haihuwa, kuma ina son in ga 'ya'yana. Amma son ka ya kore komai. Zan iya barin komai don samun farin cikinka. Saboda haka na yarda a zubar da cikin nan a karo na huɗu. Amma don Allah ina so ka yi min alƙawari. Ba za ka juya min baya ba ko da wani abu ya zo ya same ni daga baya.
Ko ke fa? Yanzu na yadda da Zainab ɗina ce. Ki fahimce ni, ba wai haihuwa ce ba na so ba ko kuma 'ya'ya ne ba na so. A'a, ba na so gaba ne mai kuka da talauci. Kin ga yanzu shekaran mu 3 da aure ke. So ina so misali idan muka kai kamar shekara 5 ko 6. Kin ga mun more rayuwar mu, ba mu da wata matsala, sai mu fara haihuwa.
Shikenan, na yadda kuma na amince. Amma an ce idan aka cika zubar da ciki ko tsarin iyali ana samun matsala daga baya.
Ƙarya dai, in jiwa, babu abin da yake faruwa. Kuma ina so ki kwantar da hankalinki, ba zan taɓa juya miki baya ba. Ke kaɗai nake so Zainab ɗina har abada.
Yau gaba ɗaya na gaji wallahi. La sister, baki ji inda na gaji ba. Na gaji over. Kai, wallahi na tsani a kawo mata masu shegen rakin bala'i haka.
Ta ki ƙyale su ba sai su je su yi ta yi ba.
Wace ce ke wannan ihun? Menene kuma matsalarta?
Dokta, mun shiga mun je mun duba ta, har yanzu a 7 cm ɗinta take. Shi yasa muka rabu da ita.
Aikin banza, yanzu zo cakura mutane ɗan sarkin aiki.
Sannu ko? Wannan cikin naki kuwa an yi masa scanning kuwa? Cikinku wace ce ta yi wa wannan VE?
Ni ce sa.
Amma kika ce min tana 7 cm, amma baki gano cewa abin da yake cikin transverse ne ba.
Wallahi likita da yake.
Allah saurara. Yanzu ku je ku yi mana shirye-shiryen CS. Ku Ku nemi danginta da mijinta ku sanar da shi. Hajiya sannu. Yanzu za a yi miki operation, kin ji ko? Insha Allahu za ki haihu, ki kwantar da hankalinki. Kawai matsalarki ɗan da yake cikin naki ne a gicciye. Kin ji ko? Yawa. Sannu ko?
Likita da Allah ka taimaka min likita tun jiya.
Ki kwantar da hankalinki. Na duba na ga baki da wata matsala. Insha Allahu za ki haihu. Kin ji ko?
Haba, nan fa ba gidan biki ba ne za ku zo ku yi ta mutane hayaniya, kuna ta hayaniya, asibiti fa kuka zo. Guri ne na marar lafiya. To ba na so na ga ana yi mana hayaniya a gurin.
Salamu alaikum. Yawa sannu ku dai. Alhamdulillah. Yawa. Kawo karasu mana ko? Yawa, akwai katunan da nake so ka rage. Ka kai wa Dr. Yabo. Saboda akwai CS da zan shiga nan da minti 50. Sannan na so ka gaya wa Sister Habiba.
To.
Ina son ganin ta.
To an gama yalla.
Yawa, ka ce wacce take kan layi ta gaba ta shigo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Yawa, zauna mana.
Barka dai.
Ya barka dai.
Barka dai.
Na gajiya.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Ya aiki.
Alhamdulillah. Ke ce Zainab Ayuba? Menene yake damunki? Ya dai? Ko shi ne zai bayana abin da yake damunki?
Eh, wato likita, ciki ne take da shi kuma nake so a zubar da shi.
Kake so a zubar?
Kwarai kuwa.
Shege ne?
A'a, ba shege ba ne, matata ce.
Sista Farida.
Doctor, an kammala komai. Har mijinta ya sanya mana.
Okay. Okay. Shikenan. Zan fito yanzu insha Allah. Ina jin kamalan kace matarka ce.
Sosai ma kuwa.
Kai ku dalilin me ya sanya kake so ka zubar da cikin da Allah ya baku kyautarsa?
Abin da yake faruwa shine ban shirya ma haihuwa ba ne yanzu.
Haka ne. Baka tunanin Allah Ubangiji da ya baku wannan cikin kake ƙoƙarin toshe hanyar fitowarsa. Baka tsoron lokacin da kake buƙata shi kuma ya hana ka?
Kaji. Ya zan zo nan kai ta min wa'azi, aikin likita na zo ka min ba wa'azi ba.
Eh, a irin sani na na likita nake gaya maka. Duk matar da bata taɓa haihuwa ba, aka yi tsarin iyali ko aka zubar da cikinta akwai matsala babba.
Kaga malam, za ka yi ko ba za ka yi ba?
Ba zan yi ba. Domin doka ce zubar da ciki a asibitin gwamnati. Kuma kai ma ina kiranka da ka ji tsoron Allah.
Wai da ba abin da nake so ka faɗa tun ɗazu kenan. Ke malama tashi mu tafi.
Jimana malam. Malam jimana. Malam jimana. Sannunku.
Yawa sannu.
Na kwana.
Na gajiya.
Ya kuka yi da doctor kuwa?
Wannan likitan naku bai ba. Na je na masa bayani ya ce ba zai ba.
Ba zai yi ba. To ai dama kuma kun yi ganganci da kuka je mishi da irin wannan magana taku. Da Dr. Yabo kuka samu, da ya daɗe da ɗaura ku akan hanya. Amma wannan ustas ne, sai dai ya ta ambata muku Allah yana muku wa'azi.
Ni da ma tsautsayi da ya kawo ni.
Ina da likitan da yake min wannan aikin. To na kira wayarsa ne ba ta yi. Na kuma je na tarar da wajen a rufe. Shi yasa na zo wannan banzan likitan naku yana nema ya mana wulakanci.
Yanzu zan muku kwatancen asibitin da za ku je a muku aiki cikin kwanciyar hankali.
Allah ko?
Amma fa kar ku je da safe, don likitan baya zama da safe sai da yamma.
Okay.
Za a muku aiki a cikin kwanciyar hankali.
Amma na ji daɗin wannan bayanin naki, malama. A ina asibitin yake?
Cikin naki ya kai wata nawa ne?
Wata 2 ne a lissafi na.
Wannan mai sauƙi ne ai. Wata 2 ai bai ma yi girman da zai ba mu matsala ba. Ina ga abin da ya kamata mu yi, ga gado can. Za ki je ki kwanta a wajen, sannan mu shiga aiki. Kai kuma malam, za ka ɗan yi haƙuri ka ɗan fita ka ba mu waje.
Ina jin ka. Wannan ba matsala.
In ya so in mun gama sai a yi maka magana.
To ba gashi ba? Ki kwantar da hankalinki, ba abin da zai faru, ga likita ya yi bayani. Tattala ana miki bayani ba ki gane.
Eh, ai ka san dama in suka zo haka suke, suna tsoro. Amma kai ki ji komai. Yi haƙuri, ki saki jikinki mana. Haba. Tashi ki je ki kwanta. Yanzun nan just 'yan mintuna kaɗan za ki ji kamar shan ruwa ne a wajenki.
Godiya nake, likita. Bari in jira a wajen.
Ba matsala. Daure, je ki kwanta. Kin ga? Ki saki jikinki.
Haba Zainab ɗina. Menene abin kuka? Kin ga ki manta. Nan da shekara 3 fa masu zuwa za ki samu cikin da za ki haifa mana yaya. Ki shiru, kin ji masoyiyata? Ga wannan. Likita ya ce kin zubar da jini da yawa. Ya kamata ke a baki ƙwayoyin ƙara jini sosai. Ki yi shiru matata. Haba. Ya isa haka.
Hello, wa ke magana?
Zainab ce matar Ayuba?
Ai ni ce.
Daga nan Gabandu Hospital ne, ki gaggawar zuwa don an kawo mijinki ya yi hatsari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hatsari kuma? Mijina?
Eh, ki gaggawar zuwa yanzu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku na lalace, kar ka mutu tukun. Sannu. Ko za ka sha shayi in haɗa maka?
A'a, bashi sai an jima.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya mai jikin?
Da sauƙi. Ai jikin nashi yau ya yi kyau sosai, don na gama har tashi ya zauna.
Da akwai sababbin magunguna da na rubuta. In an jima ita sista za ta kawo, wanda su ne zai koma shan su. Ina fatan kin fahimta. Ina jiran ki a ofis, ina son ganin ki.
Ofis?
Eh, ki je ofis ki same ni, ina son ganin ki.
Akwai abin da kake buƙata ne?
Ba komai, je ki kawai.
Zainab, wannan sakamakon da muka samu ne na shi mai gidan naki. Sakamakon da muka samu ya nuna cewar mai gidanki har abada ba zai ƙara haihuwa ba.
Kamar yaya, likita?
Eh, Ya raunana a gabansa, kuma jijiyar da take taimaka masa wajen samar da ƙwaya halitta ita ta tsinke. Kuma akwai yiwuwar sake samun matsala idan yana tare da iyalansa a kowane lokaci. Wannan shine abin da
Likita, ba wata hanya da za mu iya bi don gudun faruwar haka?
Ai tun ranar da aka kawo shi, Zainab, ƙoƙarin da muke ta yi kenan. To amma hakan mu ya kasa cimma ruwa.
Na shiga uku.
A'a, kin ga, kwantar da hankalinki.
Daga ganin ku jahilai ne, ba ku da ilimin sanin ɗan adam barantana na addini, banzaye sakarkaru kawai.
Ke, kakki ne miki zo gurin aikin mu ki zo ki ce za ta gaya mana magana ki ce mana mutunci, kin ji ko?
Sai kun girmama mutane tukuna mutane za su girmama ku.
A ce yarinya za a tashi a makaranta a neme ta ko ina ba ganta ba saboda tsaban sakacinki.
Dan Allah Alhaji, ba faɗa ya kamata ka yi ba, ka bari idan aka ga yarinyar nan komai ma sai ka yi akai.
Kin san yau ina da lectures, kuma wallahi ban yi tsammanin zuwan ki yau ba.
Ko biki san cewa na gano ke ce wadda ke turo min text message na gaisuwa kullum da safe ba?
Na san ka san da hakan tuntuni.
Ka zauna mi magana da kai.
Lafiya masoyiyata?
Ciki ne da ni.